Littafin Ni da Antina kashi na 7. Haka suka faɗa cikin bahon wanka suna ɗan yin wankan nasu, da su yi ne ba za su yi ba, ga sunan dai sai a hankali. Wannan kenan. A falo ne wayan Hajiya Hindu take ta ringing, ta yi ringing ya fi a ƙirga amma kuma ba a ɗauki kiran ba. Ƙara kira aka yi a karo na biyu, ana ta kan faman kiran wayan ɗin ba a ɗauka ba, sai da aka musu miss call biyar amma ba a ɗauka ba. Ita kuma already Hajiya Hindu tana nan a cikin bahon wanka ita da baƙonta wato Yunusa kenan. Ana nan ana ta cicciskewa wannan kenan. Bayan sun gama yin wankan nasu, sun yi wanka sosai yadda ya kamata kuma an yi romantic, iya romantic. Kafin nan suka ɗauro tawul a ƙugunsu suka dawo falo suka zo suka zauna. Suna zaunawa ko aka ƙara kiran wayan Hajiya Hindu a karo na shida. Ɗauka ta yi ta kalla numban ƙawar ta ce, "Hello ƙawata, haba ƙawata, ina ta kiranki wajen miss call nawa amma ba kya ɗaukan wayana. Ke dai ki bari kawai. Wallahi ina ɗan busy ne." Busy kuma? Kamar wanne kenan busy? Sai kin ji ne? Ke dai ki bari kawai. Da Allah ki bani awa 3 zan kira ki. Ƙawata, awa 3 kika ce fa? Eh mana, awa 3 mana. Kin san abin da nake yi ne? Ina yin wani abu ne mai muhimmanci wallahi. Amma na miki alƙawari wallahi in na gama zan kira ki. Shikenan, babu damuwa. Kashe wayan ta yi ta ajiye a kan tebur. Ta ce, "Inusa, mu wuce ciki ba?" Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, za mu iya wucewa." Wucewa cikin ɗakin suka yi. Hajiya Hindu tana tafiya. Inusa ya zo ya wuce ta gabanta yana wani kunce tawul nasa yana ɗan bubbuɗewa saboda da ya kutsa cikin ɗakin ɗin wani iskan AC ne yake dukan jikinsa. Shi yasa ya buɗe tawul ɗin saboda Hajiyarsa ta ji AC da kuma fanka yadda ya kamata. Hajiya Hindu ne ta sake wani murmushi ta ce, "Hmm, gaskiya ne. Ka ce dai kana shan iska kenan." Ya ce, "Wallahi kuwa Hajiya, na ji wani iska ne mai sanyi. Shi ne nace to ya kamata ya shiga har inda ya kamata ya shiga ba wai iya jikina kawai ba." Ta ce, "Hmm, ai in dai wannan sanyin ne kar ka damu. Ai ka zo gidan shi ne." Allah ko Hajiya? Allah kuwa. Ƙarasowa ta yi ta zauna a kan gadon. Shi ma zuwa ya zauna a kan gadon ɗin. Tawul ɗinta ya kai hannu ya zare shi ya yadda shi a ƙasan gadon ɗin. Shi ma nashi ya zare ya yar. Ya ɗan birgimar da ita a kan gadon ɗin. Ya hau kanta ya yi mata rumfa. Ya ce, "Hajjaju ya dai?" Ta ce, "To ni me zan ce? Ai ba abin da zan ce saboda dukkan wani abun da ya kamata ka yi gashi ka ɗauko hanya za ka yi shi. To ka gani ni kuma me zan ce maka? Ai ina ga kaman babu wani abun da ya rage zan gaya maka wanda ba ka yi shi ba. Saboda haka duk yadda kai daidai ne saboda ka san aka ce wai ba a koya ma ido bacci." Ya ce, "Haka ne kan." A hankali ya sunkuyo da bakinsa setin ƙasanta wato setin ƙasan wato setin ɗan dabinonta kenan. Ya kai harshen shi kan ɗan dabinonta ya ɗan lashe shi ta ce, "Wayyo, wayyo Allahna, wash kash ash, wayyo Inusa za ka kashe ni, wayyo Allah daɗi, wayyo, ah wayyo Allahna, Hajjaju ya dai?" Ta ce, "Kai dai ka bari kawai. Wallahi ni in san me nake ji, ni in san wani irin ƙoraman daɗi nake ji. Ah wayyo Allahna." A hankali Inusa yake ƙara tsotson kan ɗan dabinonta yake ƙara lashe mata. Ita kuwa Hajiya Hindu tana jin daɗi sosai inda yake mata yawo a ƙasanta. A hankali ya zuƙo ƙasanta da bakinsa zuƙ haba. Ta ce, "Wayyo Allahna Yunusa, wayyo Allah Yunusa za ka kashe ni, daɗi zai kashe ni. Wayyo Allahna, ina Hajiyarka take? Ina Hajiyarka?" Laluba ta kama da hannunta. Ai ko tana laluma kuwa ta riƙo kan kaciyansa. Ai ji ta yi kan kaciyan nasa nan ya yi tauri saboda zalmalulunsa ta miƙe ta yi gallin gal tana harbin iska saboda ba a sa ta a gidanta yadda ya dace ba. A hankali Inusa ya ce, "Hajiya, Hajiya." Jin maganan ta yi tamkar daga waje ake yin shi. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana yi mata wani kyakkyawan kissing mai daɗin gaske yana ƙara tsotse mata bakinta. A hankali ya ɗauki zalmalulunsa ya fara ƙoƙarin shiga Shiga falon Hajiya Hindu da zalmalolonsa kuma ya yi nasara. Ƙofan a buɗe yake, ai dai ba irin a buɗe sosai nan ba, ya ɗan kamu kaɗan. Amma saboda jaraba da sha'awa irin na Inusa, sai da ya samu ya kutsa kanshi ya shiga. Aiko yana shiga wani ɗumi ya ji da wani sanyi. Ya rasa to wanne ma yake ji, ɗumi yake ji ko kuma sanyi yake ji. Ai ƙara ware mata cinyoyinta ya ƙara shiga. Ya danna wutsiyansa sosai yadda ya kamata ya shiga. Ta ce wayyo Allah Inusa. Ah wayyo, wayyo za ka kashe ni. Wayyo Allah na Inusa zai kashe ni. Wayyo daɗi, wayyo Allah zan mutu. La ilaha illallahu Inusa. Ah wayyo, wayyo, ah oh, oh wayyo Allah na. Ah, wayyo Allah na. Ah wayyo. Kai Allah sarki wannan kenan. Gefen Hajiya Batul kuwa da Umar wato ɗan ɗakinta. Yanzu fa labari ya sauya saboda ni kaina naku ɗan Bello ba ƙaramin kiɗima na yi ba saboda yadda na ga ake kashe arna, ake caskalen, ake wasa da abubuwa, ake tsalle, ake dindike. Haba ni kaina ai na ce bari in koma bayan ƙyaure in laɓe saboda na kalla abin da yake faruwa yadda ya kamata. Kuma hakan aka yi. Bayan ƙyaure in koma na laɓe, na kalla yadda Hajiya Batul ta mama Umar goho yake buga mata gwatso yadda ya kamata. Hajiyarsa inda take shiga take fita. Haba ai a take kawai wani ruwa ya fara zubowa daga ƙasan Hajiya Batul. Ruwa ne yake zubowa, hannunsa ya sa ya tare, yana ɗibowa yana lashewa bakinsa yana lashewa kuma yana buga mata gwatso yadda yake so, yana kara mata gwatso. Ai da ya kalla ma hakan ɗin ma bai yiwu ba. Dawo da ita ƙasa ya yi a tsakar ɗaki. Ya wani ware mata cinyoyinta, ya ɗaga cinyoyinta sama, ya ɗaga ƙasanta, yana ganin ƙwaryan ƙasanta yana wani mul mul mul. Lean down yayi ya ƙara zura zalmalolonsa ya ci gaba da auna mata gwatso. Gwatso yake mata yadda yake so. Gwatso kawai yake mata pat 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 pat. Haba gwatso iya gwatso. Ita kuwa Hajiya Batul ta ce wayyo Allah na, wayyo zai kashe ni, wayyo daɗi, wallahi daɗi zai kashe ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, wayyo Allah na, ah wayyo, wayyo Allah na daɗi, daɗi lagwada zai kashe ni, wayyo. Haka take magiya, take ihu, take raki. Amma ina ai Umar kan abin da yake gabansa kawai shi yake auna mata. Ya mata gwatso sosai iya yadda yake so. Ya mata gwatso, ya mata ruwa yadda ba ta tsammani. Haka ya dinga cinta yadda yake so har ta nemi da ya ɗaga ta. Amma ina kun san namiji ba abun ya samu ba. Aikin ɗaga ta yi saboda daman ya san halinta. Ƙarshe in ta ji wutsiya yayi yawa za ta nemi ya ɗaga ta, shi kuma ya ɗaga ta kawai ya ci gaba da buga mata zalmalolo kawai yadda yake so. Har fa Hajiya Batul ta fara fita a hayyacinta. Shi bai damu ba saboda yanzu kwata-kwata ma ruwan da ya yi bai wuce ruwa biyu ba ne ya yi. Kuma ya ɗauki wajen awa 2 yana buga mata gwatso saboda hariji ne sosai. Yana da ƙarfin zalmalolo sannan ya iya jimawa a kan mace yana buga mata kayan aiki. Allah sarki wannan kenan. Gefen Hajiya Kairat kuwa wato uwar ɗakin su kenan. Hajiya Kairat in dai ba da lamari ne a sha kaya yadda ake so. Hajiya Kairat fa final ne. Hajiya Kairat akwai iya buga capacity yadda ba a tsammani. Ai waya ta ɗauka ta ƙira waya ta ce ƙawata kina ina ne? Wallahi na gaya miki yanzu haka dai ina hanyar komawa gida. Hanyar komawa gida kuma? Eh wallahi. To yanzu ya kenan? To yanzu kan inda kika ce ba? Eh to kina ji ba? Akwai wani yaro ne wanda muka yi magana da shi. Kin gane? Kuma yaron nan ya ban tabbacin cewa shi ko da dukan mu biyu ne zai iya da mu saboda shi a tsarinsa baya ganin mata biyu a take za su iya masa wani abu. Dan yana tabbacin cewa ko da mu biyun ne sai mun gudu saboda bai da tabbacin cewa za mu bashi gamsuwa yadda yake so. Shi ne nace to ƙawata Ai irin wannan shi muke da buƙata. Saboda haka yanzu ya za a yi? Kawai bari in ratso gidankin kawai tunda babu nisa. Kawai bari in ratso. To in kin zo dai za ki same mu kawai, ina ga muka mun kama hanya. In ya so kina zuwa kawai sai ki jona. Allah ƙawata, to me a ciki? Tunda kar ta zankar ne, ni da ke kan mene a ciki? Kuma shi ma ai namu ne. Kawai in kin zo kawai muna ciki. Shikenan ƙawata, babu damuwa. Insha Allah gani nan tafe, yanzu kuwa ina hanya. Wannan kenan. Haka ko aka yi. Matashin saurayi ne kyakkyawa ajin farko, gashi da tsayi, sannan gashi da ɗan faffaɗan ƙirji, bai da haske sosai. Da a ce masa wankan tarwaɗa. Lashe baki yake saboda ya kalli Hajiya Khairat. A hankali ya zo dab da Hajiya Khairat ya tsaya, ta ce, ni kam ma har yanzu ba ka gaya min sunanka ba. Ya ce, Hajiya, sunana Ahmad. Allah sarki Ahmad. To ya labari? To labarin nan fa sai a hankali, ba a cewa komai. Gari ya ci wuta ko? Hajiya kema kin shina ai. Gari ya ci wuta, ba a cewa komai. Aiki bane kawai Hajiya. Wallahi abubuwan nan fa sai a hankali. To shikenan, ba damuwa. Yanzu bari mu gama abun da za mu yi. In ya so ko da miliyan 2 ne sai in baka aje a ɗan rage yawa da ita. Ko ya kace? Gaskiya ne Hajjaju, na gode sosai da wannan kyautar naki. A'a haba don Allah kar ka damu. Kai ma yanzu abun da za ka mana ni da ƙawata ai ya fi ƙarfin wannan miliyan 2n ai. Ai na baka ne kawai ka ɗan kare ta. Ka gane ai. Gaskiya ne Hajiya, na gode sosai. A hankali tana gama rufe baki. Ahmad ya tako zuwa gabanta, hannunsa ya zura a cikin rigar nononta. Babu inda hannun shi ya zame sai kan breast ɗinta. Yana ɗorawa ko ya ji nononta ya cika masa hannu dan ya ce, Hajiya, har yanzu nononki suna tsaye ne? Ta ce, wallahi ka san abun ne sai da ɗan gyara, sai da ɗan basaja. A gaskiya ne Hajiya. Ai ni ma na ga wannan irin kulan ɗin. Kin ga da mata haka suke yi? Ai da lafiya lafiya. Wallahi kai dai ka bari kawai. Ita ma hannunta ta sa a cikin wandonsa ta ɗora a kan hajiyarsa, ta ji ta a tsaye gallin gal. Ta ce, kai Ahmad, tun ba a fara nisa ba har ka fara tada sha'awanka yadda ya kamata. Ya ce, ke ma nan na san cewa sha'awanki ya tashi saboda yanzu haka in ba a baibaye ba kin fara ɗiga. Ta ce, kai, ya aka yi ka gane? Haba. Ai daga ganin yanayin idanuwanki sun wani canja kala, sun wani canja ba kamar yadda suke ba. To amma ya aka yi ka gane haka? Hajiya kenan. Ai ta idanuwanki na gane dukkan abun da yake tafiya. Allah wallahi kuwa gaskiya ne. Gaskiya ka yi qualify. Gaskiya kai ɗin nan ba ya kamata a jinjina maka. Hajiya kenan. Kema kin san ai abubuwan ɗin yau da gobe fa ya fi ƙarfin wasa. Haka ne kan gaskiya. To shikenan, babu damuwa. Yanzu dai in ta ƙaraso sai mu ɗora ba? Eh, babu damuwa. Allah sarki, duka duka ni ma na.